Sunana Isa Rabe Kambarawa, mawallafi wanda ya rubuce-rubuce a kan ɗaya daga cikin dattawan Arewa kuma dattawan ƙasa, marigayi ɗan masanin Kano, Ambassador Yusuf Maitama Sule.
A taƙaice, mi al'ummar Najeriya ko na duniya gaba ɗaya za su kalla su yi koyi da ainihin rayuwar shi marigayi ɗan masanin Kano Dr. Yusuf Maitama Sule, ganin cewa yau ɗin nan da muke magana da kai, yau ne yake cika shekaru 6 cur da rasuwa?
To, alhamdulillahi, ina farawa da jajanta mana baki da al'ummar ƙasa a bisa wannan babban rashi. Domin rasa ire-iren waɗannan mutane ba ƙaramin asara ba ce ba a ƙasa. Domin wannan bawan Allah ya rasu a daidai lokacin da al'ummar ƙasa ke da tsananin buƙatuwar karantarwar shi. Ko shakka babu, mutumin da ya ɗauki shekaru irin na ɗan masanin Kano kusan 90 a lokacin da Allah ya karɓi rayuwar shi 3 ga watan Yuli 2017, ya yi abubuwa na a zo a gani, abubuwan da al'ummar ƙasa za su yi koyi. Na daga cikinsu riƙon amana. Ko shakka babu, ɗan masanin Kano ya kasance mutum ne mai tsananin riƙon amana. Domin a lokacin da aka yi ainihin juyin mulki na ranar 15 ga watan Janairu shekarar 1966, ɗan masanin Kano a matsayin shi na minista wanda yake kula da abin da ya shafi man fetur, ya kasance ya rasa kuɗin da zai amfani da su ya dawo da iyalin shi. Sai da ya karɓi bashi a wajen permanent secretary nashi da kuma wani abokin shi a nan birnin Eko, ya samu ya dawo da iyalin shi a gida. Wanda ko shakka babu, samun ire-iren waɗannan a irin wannan lokaci abu ne wanda yake da matuƙar ƙaranci. Saboda haka akwai abin da ya shafi wato amana da za mu koya a cikin rayuwar shi. Sannan baya ga nan, har wa yau a lokacin da ya samu larura, ko in ce jarrabawa ta rashin gani a shekara ta 2006, saboda sanin nauyin amana da ke a kan shi ya aje wannan muƙami nashi. To ko shakka babu za mu koyi abin da ya shafi amana. Sannan baya ga nan, har wa yau abu na biyu da za mu koya game da rayuwar shi shine abin da ya shafi wato hidimtawa al'umma, ko in ce hidimtawa ƙasa. A lokacin da ya samu wannan ibtila'i shekara ta 2006, ban mantawa ɗaya daga cikin aminan shi, Alhaji Dr. Aminu Alhassan Ɗantata, ya ce mashi, ina kallon cewa ɗan masani ya kamata mu mai da hankali kan abin da ya shafi wato rashin lafiyarka, mu kuma ci gaba da addu'a har mu ga abin da Allah za ya yi. Nan take ɗan masani yake cewa, Alhaji, na saba cakuɗuwa da al'umma. Na saba cakuɗuwa da al'umma. Ina bayar da laccoci game da abubuwan da suka shafi al'amuran ƙasa. Saboda haka har yanzu ƙasan nan tamu akwai aikin da ke kaina nata. Sannan kuma har wa yau akwai aikin da ke kaina na al'umma. Saboda haka dai ba zan iya ba. Saboda haka a haka ɗan masanin Kano, duk da wani larura ta rashin gani, ya ci gaba da shiga lungu da saƙo da wannan ƙasa tamu. A duk lokacin da aka gayyace shi, zai je ya sanar da abin da Allah ya sanar da shi game da abin da ya shafi al'amuran ƙasa. Kasantuwar shi ɗaya daga cikin dattawa da suka ga jiya, wato idan na ce jiya ina nufin jamhuriya ta farko. To saboda haka yana kallon cewa akwai abubuwan da ya kamata ya faɗa, wanda har Allah ya karɓi rayuwar shi bai gushe yana cewa ba, har yanzu Najeriya tana bi na bashi. Hakanan har yanzu al'umma ƙasa suna bi na bashi. Saboda haka ba zan gushe ba ina mai sauke ainihin wannan bashi. Wannan kenan. Sannan baya ga nan, abu na uku har wa yau za mu koya daga rayuwar shi shine abin da ya shafi wato sanin aikin gwamnati ko kuma sanin wato sha'ani na mulki. A cikin ɗaya daga cikin littattafai da na rubuta, Cause to Remember, an Oratory Profile of Yusuf Maitama Sule ɗan masanin Kano, ma'ana maganganun da za a tuna, wanda yake ƙunshe da maganganu wato na salon iya magana ko jawabi a gaban mutane. A ciki akwai wata magana da na kawo daga cikin maganganun shi, inda yake faɗa cewa ainihin "A perfect organization is the combination of the old and the young." Cewa kammalalliyar gwamnati ita ce gwamnati wacce take ƙunshe da matasa da kuma dattawa. Mai kallo zai so ya ji kamar yaya matasa da dattawa, me matasa za su yi, me kuma dattawa za su yi. Ɗan masanin Kano, Allah ya shi da gafara, ya ci gaba da cewa, "For you need the wisdom, the experience and the maturity of the old, as well as the dynamism, radicalism and youthful exuberance of the young." Cewa shi dattijo kana da buƙatar hikima daga gare shi, sannan kana da buƙatar gogewa, sannan kuma kana da buƙatar wato dattako ko abin da aka ce ma dattijantaka. Sannan shi kuma matashi kana da buƙatar wato abin da ya shafi ra'ayin sauyi. Matashi an san shi da shi yana son a sauya abubuwa. Sannan kuma har wa yau matashi an san shi Da abin da ya shafi wato tsatsauran ra'ayi. Matashi in ya ce maka yayi nan wuraren, to haka yake nufi. Sannan baya ga nan har wa yau matashi an san shi da abin da ya shafi kuzari. To saboda haka a gwamnati idan ka haɗa waɗannan abubuwa guda biyu daga sassa guda biyu, dattawa da matasa, to insha Allahu za a samu abin da ake ce ma kammalalliyar gwamnati. Masu kallon mu, ina son ku fahimci wani abu cewa ɗaya daga cikin nasarori da ke tattare da jamhuriya ta farko shine ainihin wato wannan ra'ayi na ɗan masanin Kano, wato haɗa dattawa da abin da ya shafi matasa. Sannan abu na huɗu da za mu iya tunawa game da wato abin da ya shafi rayuwa ta wannan bawan Allah ko abubuwan da za mu iya koyo shine wato wannan baiwa da Allah ya yi mashi ta hikimar magana. Duk wanda ya san shi, ya san shi mutum ne wanda yake da hikimar magana da azanci. Abu na biyar wanda kusan shine na ƙarshe shine amfani da dama. A duk lokacin da ka samu dama ka yi amfani da ita. Ɗaya daga cikin abubuwa da za mu iya tunawa game da rayuwar ɗan masanin Kano, Allah ji ƙanshi da gafara, shine amfani da dama. Lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi dama na kasancewa ɗaya daga cikin jagorori a ƙasar nan a jamhuriya ta farko, ya yi amfani da damar shi. Ba zan manta ba, a shekara 1960 ainihin an shugabantar da shi inda ya jagoranci ayarin gwamnatin tarayya zuwa wato babban birnin Ethiopia, Addis Ababa kenan, Habasha, inda aka ainihin gudanar da taro na wato ainihin Conference of Independent African States, ma'ana ƙasashen Afirka waɗanda suka samu 'yancin kai. Wanda a wannan taro ɗan masanin Kano ya tashi ya yi kira zuwa ga sassa guda biyu na Afirka, wato sashen da ke sashen wato Monrovia da kuma Casablanca, wanda dukkaninsu ƙasashe ne na Afirka waɗanda suke rajin wato ƙara nema wa Afirka ta sami 'yanci. Ya yi kira gare su cewa ya kamata waɗannan sassa guda biyu su haɗe. Wannan kira da ya yi a wannan taro a shekarar 1960 shi ya haifar da aka sake aiwatar da taro a birnin Accra, Ghana, babban birnin Ghana Accra, a shekarar 1961, wanda hakan shi haifar da abin da ake cewa wato Organization of African Unity, wanda a yau ake kira da African Union. Sannan baya ga nan har yana daga cikin damar da ya ƙara amfani da ita lokacin da Alhaji Shehu Shagari ya aika shi a matsayin wato wakili na musamman a ainihin taron da aka gudanar a wato London, wanda ake ce ma Lancaster House Talks, inda taro ne wanda ake ƙoƙarin ganin cewa wato an tsara tsarin mulki ga ƙasar Zimbabwe wanda ta afka a cikin yanayi na rikici. Wanda a lokacin saƙonni guda biyu ya bashi. Saƙo na farko, ya halarci wannan taro ya kasance wato ainihin wanda za su ba da gudunmawa. Sannan kuma saƙo na biyu shine ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya daidaita tsakanin sassa guda biyu na wato Robert Mugabe da kuma ainihin Joshua Nkomo. Wanda kuma cikin ikon Allah lokacin da ya isa wato ƙasar Ingila don halartar wannan taro, ya samu cewa ita Prime Minister a lokacin har ta umarci wato Foreign Secretary nata da ta ainihin Lord Carrington da ta dakatar da wannan taro, kuma da abin da aka tattauna a dakatar da shi. Isowar ɗan masani ke da wahala ya samu ainihin wato ita Prime Minister ta Birtaniya suka tattauna. Cikin ikon Allah wannan salo da yake da shi na jawabi, Allah ya ba shi iko ya shawo kanta, kuma nan take ta yadda ta sake umurtar Foreign Secretary tata Lord Carrington cewa a sake dawo da wannan taro. Aka tattauna, kuma cikin ikon Allah wannan zama shi haifar da ƙasar Zimbabwe ta sami 'yancin kai a ranar 18 ga watan Afrilu a ainihin shekara 1980. Wannan kenan.
Na'am, ka yi magana cewa ka rubuta littattafai guda kusan biyu dangane da rayuwa ta shi marigayi ɗan masanin Kano. A taƙaice, me waɗannan littattafan suka ƙunsa?
Littafi na farko shine Cause to Remember, an Oratory Profile of Yusuf Maitama Sule Ɗan Masanin Kano. Maganganun da a Hausance kenan, maganganun da za a tuna, wanda yake kunshe da bayanai wato salo da iya magana da azanci na Yusuf Maitama Sule Ɗan Masanin Kano. Waɗannan maganganu ne da suka mai da hankali kan abin da ya shafi wato sassa na ilimi da kuma ainihin wasu abubuwan da muke da buƙatuwa gare su a matsayin mu na 'yan ƙasa. Sassa na ilimi kamar abin da ya shafi adalci, abin da ya shafi wato shi kan shi wato koyarwa, da abin da ya shafi wato tarbiyya da kuma sauran fagage na ilimi. Littafi na biyu kuma shine littafi kan siyasar shi, wanda yake kunshe da gwagwarmayar shi ta siyasa tun daga jamhuriya na farko. Hasali ma in ce tun daga abin da ya shafi wato rayuwar shi ta kwaleji a ainihin kwalejin Kaduna, inda ya zamanto wato ɗaya daga cikin shugabannin ɗalibai. Mun ɗauko wannan tarihi.
Sannan zuwa ga abin da ya shafi gwagwarmayar shi bayan ya kammala karatu, har zuwa abin da ya shafi shigar shi siyasa a shekarar 1954, zuwa abubuwan da suka biyo baya, jamhuriya ta biyu, jamhuriya ta uku, har dai jamhuriya ta huɗu, zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwar shi a ranar 3 ga watan Yuli 2017.
Na'am, waɗannan littattafai an ƙaddamar da su?
Waɗannan littattafai ba a kai ƙaddamar da su ba, amma muna sa ran insha Allahu a cikin wannan wata na Yuli za a ƙaddamar da su a kuma babban birnin tarayya Abuja.
DW Hausa, Hausa, Hausa.